Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Amfani da albasa don maganin rashin ɗanɗano da rigakafin wasu cututtuka. Har ila yau, yin amfani da albasa wajen maganin sanyi da tari, wato asma da ciwon sanyi. Albasa kan rage maiƙon da ke cikin jini. A ƙasar Indiya a wasu wuraren da ba sa yin amfani da albasa, akan same su da maiƙon cikin jini da cushe jijiyoyin da ke tafiyar da jini a kan waɗanda suke amfani da tafarnuwa da kuma albasa. Albasa na ba da kariya wajen ƙara kumburi game da cutar daji. Har ila yau, albasa na ba da kariya wajen ciwon ciki da cutar daji da sauran cututtuka. Tana ƙara wa huhu ƙarfi musamman ga masu cutar asma. A wani ɓangaren kuma yana da kyau a lura da cewa idan an yanka albasa rabi, to ko dai a sa a cikin farji ne ko a yar da sauran. Don kuwa idan aka bar ta ta kwana a yanke, in har an yi amfani da ita za ta cutar da mutum, don ita albasa ta kasance kamar ƙwaya ce ga ƙwayoyin cuta.